Labaran duniya daga tashar Kahuhu Arewa TV. A labaran da muke samu za ku ji cewa an ayyana menene makomar kadarorin jam'iyyun siyasa da Tchiani ya rusa a Nijar. Jam'iyyun Nijar, bisa ga dukkan alamu gwamnatin mulkin sojin ƙasar na shirin karɓe ilahirin kuɗaɗe da kuma kadarori mallakin jam'iyyun siyasar ƙasar waɗanda aka rusa a ranar Talata da ta gabata. Honorable Murtala Mahamuda, tsohon ɗan majalisar ƙasa kuma jigo a ɗaya daga cikin jam'iyyun da aka rusa, ya bayyana wa tashar Kahuhu Arewa cewa ya bayyana mana abin da doka ke cewa dangane da makomar kadarorin jam'iyyun siyasa idan hakan ta faru gare su. Janar Tchiani ya fara wa'adin mulkin shekara 5 na shugabancin Nijar ranar Laraban da ta gabata. A wannan Larabar aka yi bikin ƙaddamar da fara aiki na tsarin riƙon ƙwarya na shekaru 5 ƙarƙashin jagorancin Janaral Abdurrahmani Tchiani. An ƙaddamar da bikin ne ta hanyar ƙarawa Tchiani girma daga muƙamin Birgediya Janar zuwa cikakken janar mai taurari 5, tare da ayyana shi a matsayin shugaban jamhuriyar kuma babban kwamandan askarawan ƙasar. Jim kaɗan bayan ƙaddamar da shi, Janar Tchiani ya rattaba hannu kan ƙudurorin doka da dama da suka haɗa da rusa ilahirin jam'iyyun siyasar ƙasar sama da guda 170, sai kuma ya bayar da umarnin sakin wasu daga cikin fursunonin siyasa da sojoji da ke tsare tsawon lokuta saboda wasu dalilai a gidajen yarin ƙasar. Wannan matakai dai na matsayin aiwatar da shawarwari ne da mahalarta taron tattauna makomar ƙasar da aka gudanar tsakanin 15 ga wata zuwa tsakanin 15 zuwa 20 ga watan Fabrairu shekara ta 2025 da suka bayar. Hakan na nufin cewa daga wannan rana ta 26 ga watan Maris, Abdurrahmani Tchiani ya fara sabon wa'adi na shugabancin ƙasar har zuwa shekaru 5 bayan da ya share wasu watanni 19 a kan karagar mulki. Shugaba Abdurrahmani Tchiani bai tsaya nan ba, ya dawo kan ƙungiyar ECOWAS, inda ya ƙara mata suka haɗu da sauran ƙasashensu na Mali da Burkina Faso suka ƙara wani kaso na haraji ga kan duk ƙasar da bata cikin wannan ƙasashe na AES. Ana ganin dai ko kwalliya za ta biya kuɗin sabulu. Amma tuni 'yan adawar jam'iyyar fararen hula suka yi sukar lamarin nasa, inda suke cewa su dai su gani a ƙasa. Duk da dai cewa akwai yiwuwar kafin Tchiani ya gama mulkinsa ya gama rugu-rugu da duk wata tafiyar siyasa a ƙasar Nijar. Duba da yadda ya kori sojojin ƙasashen waje, to haka yake so jam'iyyun siyasa ma ya fata-fata da su, ya kore su daga ƙasar Nijar, inda yake cewa yana zargin su da haɗa baki da ƙasashen yamma da kuma ƙasashen Faransa wajen rusa ƙasar Nijar. Kar ku manta kuna tare da tashar Kahuhu Arewa TV. Idan kuka fara ziyartar mu, ku sharing ɗin bidiyon zuwa ga 'yan uwa ga abokan arziki. Mun gode.